Ga wani misali again na Grandmaster Chatter yadda yake chatting. Yana chatting ne, zai yi using general compliment wanda kowa yana yi, amma kuma zai gyara yabon da ya yi saboda ya fahimci yadda zai yi chatting da mace. To ku fahimci, ku kalli yadda zan yi. Suna cikin chatting da mace, maybe ta sa hoto a WhatsApp ko maybe ta yi kwalliya ta fito suna hira. Sai ya ce, "Kai, wow, wow, you are so beautiful. Kai, kai, oh my God, gaskiya kina da kyau sosai." Na sha gaya muku cewa wannan yabon ba a yin shi saboda me? Mata suna jin shi. Amma saboda Grandmaster Chatter ne, ya san yadda zai gyara yabon saboda ya san yadda zai hira da mace. "Wow, wow, oh my God, you are so beautiful. Ah, Allahu Akbar, gaskiya kina da kyau, Allah ya miki kyau." Za ta ce, "Na gode." "Ah, no, you don't need to thank me yet. Kar ki min godiya. Because if you and my grandmother contest for Mrs. Beauty, I think my grandmother will be first, second, third, and you'll be fourth." Idan kakana da ke kuka yi contesting na wanda tafi kowa kyau, kakana za ta zo na farko, na biyu, na uku, ke kuma za ki ci na huɗu. Saboda kakana tana da mugun kyau, Allah ya mata hanci kuma ta iya murmushi. Ai ina doubting ko za ki iya kada kakana a competition wanda tafi kowa kyau. Ka ga me? Grandmaster Chatter ya ce mata she is so beautiful, tana jin kanta cewa tana da kyau. Amma sai using ɗin me? Sai using teasing, tsokana kuma. Sai ya zo ya ce mata ai kakansa idan sun je competition, kakansa za ta zo na farko, na biyu, na uku, ita za ta zo na huɗu. At least kin ci na huɗu ai. Kar ki damu, zan baki consolation prize. Zan kwantar miki hankali da consolation prize. Kar ki yi kuka, zan baki handkerchief ki goge hawayenki. Gaske, gaske kakana tana da kyau, Allah ya bata kyau, tana da hanci. You understand? Ka ga yadda Grandmaster Chatter yake chatting? Na ji labarin kwanaki kin ci competition wanda ya fi kowa yawan ƙawaye. Wai da gaske haka ne? Za ta yi dariya. Honestly, maganar gaskiya, kina da yawan ƙawaye? Za ta ce maka, "A'a, no, ni ban da ƙawaye." Wow! Ni 'yan matan da ba su da ƙawaye suna birge ni. Saboda ina son macen da ba ta da yawan ƙawaye because yawan ƙawaye ba alheri ba ne. Za ta tambaye ka me yasa ba alheri ba ne yawan ƙawaye? Saboda ƙawaye mata, abokanan gaban mata, 'yan uwansu ne mata. Ita mace ba za ta tashi nuna hasadanta ba sai ta ga cewa kin samu saurayi. Maybe saurayin da ya fi nata haɗuwa ko kuma saurayin da ya fi nata wani abu. Nan za ta ringa baki shawara, mugayen shawara. Ni kuma a matsayinki wanda nake kallon ki, kina da hankali kuma kina da ilimi. Bai kamata a ce kina da yawan ƙawaye ba. Ko za ki yi ƙawaye, ko za ki yi ƙawaye, ki ringa tuntuɓa na, zan ringa gaya miki ƙawayen da ya kamata ki yi. Ka gane? To now kana me? Kana sa mata ra'ayinka a hankali kuma za ta ringa, because ka iya yadda za ka yi hira da ita ka birge ta, kana cusa mata ra'ayi, za ta gane cewa magananka akwai alheri a ciki kuma za ta bi magananka kuma za ta daina bin idan tana son ka. Remember, idan tana son ka ne za ta ji magananka. Idan mace ba ta son ka, duk abin da za ka yi ba za ta saurare ka ba. Idan tana son ka, duk shawarar da ka ba ta za ta bi. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.